الرجيم. والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم، ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت، وكان أمر الله مفعولا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatar da shi a kowane mako a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya yi daidai da 4 ko 5 da watan 11 shekara ta 1446, wanda ya muwafaka da 3 da watan 5 shekara ta 2025. Muna nan kuma a cikin Suratun Nisa'i, inda za mu tashi aya ta 48. Wannan shine darasinmu na 20 daidai a cikin wannan sura, darasi na 132 a cikin wannan masallaci mai albarka. A satin da ya gabata mun karanci faɗar Allah subhanahu wa ta'ala tun daga wallahu a'lamu bi a'da'ikum wa kafa billahi waliya wa kafa billahi nasira. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa lalle shine mafi sani akan maƙiyanku. Allah ya isa ya zamanto wanda yake jibintar lamarin bayunsa, kuma ya isa ya zamanto wanda yake taimakon bayunsa. Daga nan kuma muka ga abin da Yahudawa suke ambatawa na maganganu wanda suke lankwashe muryarsu, suke lankwashe ma'anonin abin da maganganun suke kumsa don su soki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma su soki addinin musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna ma mu'minai akan gasube tafarkin Yahudawa su ambaci kalmomi wanda suke ɗaukar ma'ana ɗaya idan za su yi ladabi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan kuma muka ga irin kiran da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma ahlul kitab, wato Yahudawa da Kiristoci, irin kiran da aka musu akan cewa su yi imani da abun da aka sabkar wanda yake gaskata abun da yake a hannunsu na Attaura da Injila. Lalle lalle Alƙur'ani yana gaskata duk littafin da ya gabace sa na Attaura da Injila da Zabura da duk littafan da Allah ya saukar wa annabawansa. Sannan kuma duk wani abu da ya kumshi saƙo na annabawan da suka gabata, zawwar Alƙur'ani wannan saƙon ya ƙare. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ambaton cewa da Annabi Musa yana raye, to da ba abun da zai sa ya tsira sai dai ya bi ni.
Da haka duk wani hukunci da ke cikin Attaura ko Injila an soke sa bayan sabkar Alƙur'ani mai girma, sai kam abun da kuma yake cikin waɗancan littattafai su kashe rayuwa wanda mutum zai kashe da gangan a cikin Attaura da littattafan baya, duk wanda ya kashe rayuwa da gangan shi ma hukuncin sa kisa na haka a cikin Alƙur'ani. To irin waɗannan hukumce hukumce suna nan a tabbace. Da haka Allah subhanahu imani da abun da muka saukar, wanda yake gaskata abun da yake ga hannunku kan dan fa wata rana ta zo. Wannan rana idan ta zo, Allah ya ce za mu shahe waɗansu huskoki, ko kuma mu juyar da su a baya, ko kuma mu la'ance su kamar yadda muka la'anci mutanen Asabat, mutanen ranar Asibiti waɗanda aka hana kamun kihi kuma suka kama. Don haka wannan yake nuna hannunka mai sanda da duk wanda aka kira zuwa ga imani ya ƙi bi, to ɗaya daga cikin waɗannan ababen za su iya faruwa da shi, in ma a juyar da huskarsa, in ma kuma ya zamanto an shafe ta, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya la'ance shi saboda ya ƙebe dokokin Allah. Allah ke cewa wa kana amrullahi maf'ula, lalle lamurra Allah suna zartuwa, duk abin da Allah ya hukunta haka abin zai kasance. To daga nan kuma sai Allah yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna Allah, lalle tabbas Allah, la yaghfiru an yushraka bihi, baya gafarta idan an yi shirka da shi, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma yana gafarta abunda bai kai shirka ba shi ma ga wanda ya nufata. Wa man yushrik billahi, duk wanda ya hada Allah da wani, duk wanda ya shirka da Allah, faqad iftara ithman azima, haƙiƙa ya kaga laihi wanda yake mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya yana ambatan cewa lalle akwai laifuka waɗanda ake iya gafarta ma bawa idan ya yi su a nan rayuwar duniya, tun ana a gafarta masa ko kuma idan an zo alkiyama a gafarta masa. Amma fa shirka da Allah da mutum zai aikatawa a nan rayuwar duniya kuma bai tuba ba har ya mutu akan halin da yake ciki, Allah ya ce babu gafara akan wannan mutumin. Duk wani laifi wanda mutum zai zo da shi gaba Allah subhanahu wata'ala, ana sa ran Allah ya gafarta masa kowane irin laifi na, amma banda shirka da mutum ya zo yana kafuri. A karatun baya mun karanci inda Allah yake cewa walaysat tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'at hatta idza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'an walal ladzina yamutuna wa hum kuffar. Babu tuba da wanda sai da mutuwa ta zo daram sannan wannan mutumin zai ce ya tuba, ko kuma wanda zai mutu yana kafiri, wannan babu tuba a kansa. Don haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa lalle Allah la yaghfiru an yushraka bihi, baya gafarta idan an yi shirka da shi. Shirka shine mutum ya zamanto ya bauta wani koma bayan Allah, wannan shine mafi girma abun da ɗan adam zai aikatawa na zalunci a rayuwarsa. Ta yadda wazifar halittar ɗan adam shine ya bauta ma Allah shi kadai, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ba mu halicci mutum ba da aljani sai dan su bauta muna. To bayan an halicce ka dan ka bauta ma Allah, sai ya zamanto ka bauta ma wani koma bayan Allah, wannan ba ƙaramin zalunci ne ba. Dan haka Allah ya kira su da cewa inna shirka la zulmun azim, lalle shirka shine zalunci mafi girma. Mutum ya bauta wani koma bayan Allah, ko kuma mutum ya bauta ma wani yana bauta ma Allah kuma yana bauta ma wani mutum. A can na farko wani ne kaɗai mutum yake bauta ma, in ma su zamanto gumuka irin abun da mushrikai suke yi, ko kuma su zamanto waɗansu mutane, ko kuma su zamanto waɗansu aljanu ko mala'iku, ko duk abun da za a bautawa a bar Allah, wannan shi ake nuhi da shirka babba. Sannan daga cikin muƙabalin shirka babba shine a bauta ma Allah sannan kuma a bauta ma wani Allah. Kana bauta ma Allah sannan kuma kana bauta wani Allah, ko kana neman taimako waɗansu ababe wanda ba Allah ba. Shi ma da ka bar wannan abun da kai duka guda, wannan shi ma shirka ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. A hadisin kursi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce baya raida a bauta masa a bauta ma waninsa. Duk wanda ya bauta ma Allah kuma a sharaka mai gairi fiha Sannan ya cikin wannan bauta ya yi dan wani mutumin wanda aka haɗa tare da Allah, Allah ce taraktuhu wa shirkuhu, na barsa da abun da ya haɗa ni tarayya a cikinsa. Kenan ko da wata bauta ce mutum ya yi wa Allah, amma da ya yi ta ya haɗa wani Allah ciki, amma fa wannan bauta ba za ta zo ba, ba za ta zamanto karɓaɓɓa ba, Allah bai ma son wannan abun. Haka duk wani yanka da za a yin sa wanda za a yanka waɗansu ababe wanda an yanka su ne ba dan Allah ba, to waɗannan ababen su ma sunan su shirka. Haka duk abun da za a bauta, duk abun da za a yankawa da sunan Allah amma an yi dan wani, to waɗannan su ma duk sunan su shirka, haramun na wannan abun, haramun na kuma a ci nama waɗannan ababen. Don haka shirka tana ɓoyuwa da mutane kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fiye da ɓoyuwar tururuwa baka a cikin dare, yadda take tafiya ba a ganinta, haka ita ma shirka take saɗaɗowa ta shiga a cikin lamuran jama'a, ta shiga a cikin duk abin da mutane suke aikatawa. Sai mutum ya riƙa girmamar da waɗansu ababen irin girmamar da Allah kaɗai ake yi ma, kamar yadda Allah yake cewa a cikin suratul Baqara da muka ambata cewa waɗansu mutane suna ɗaukar koma bayan Allah abunda suke girmamar da shi, suna girmamar da su irin girmamar da Allah kaɗai ake ba. Shi ma wannan lalle yana ɗaya daga cikin nau'i na shirka. Daga cikin nau'i na shirka akwai riya, yin aiki saboda mutane su gani, ababen da Allah kaɗai ake yi don ya ba da lada, sai kai saboda neman raidar waɗansu mutane, saboda birge waɗansu mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ingantaccen hadisi Imam Tirmizi, duk wanda yayi wani abu saboda ya yardar da al'umma, ya yardar da jama'a, to wannan mutumin babu abun da zai ƙara sai dai nisanta daga Allah subhanahu wataala. Amma duk in yayi lamari saboda ya yardar ma Allah, to ba abun da yake ƙara yi sai kusanta ga Allah subhanahu wataala. Da haka Sheikh Nasiruddin Al-Albani baya ya rubuta littafin sa na Ahkamul Jana'iz da kuma littafin sa na Sifatus Sala, ya ce mun yi wannan nafa duka dan neman raidar Allah. Mun san da cewa za a zarge mu, za a soke mu, amma fa ba muna yi ne ba saboda al'umma. Duk wanda yayi abun da yake dan Allah ya yi sa dan al'umma, to ba zai tsira ba akan zargin al'umma. Dan haka duk abun da ko kai saboda al'umma ka ji ka birge su, to ba abun da zai ƙara nisantar da kai sai dai ya nisantar da kai daga Allah, kuma al'umma ba za ka iya wadatar da su ba. Kai za a ce kai ba kai ma za su ce ba kai ba. Don haka ka raida dan ma Allah, wannan shine yafi zamantowa lafiya a wurin ɗan adam. Don haka daga cikin shirka akwai yin riya, kai aikin da Allah kaɗai ake yi ma don ka birge mutane, kuma sai kai wannan aiki saboda su. Za ka zo lahira kai baram-baram, baka da tsuntsu baka da tarko. Nan duniya kayi dan banza, kuma ka zo lahira Allah ya ce ka tai wajen waɗanda kai ka ga zaka samu lada a wurinsu, radda kowa yake ta kansa, ina ga ba abun da mutum zai samu a wurinsu. Da haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi mamakin mutanensa da suka ce lalle abun da yake bautawa ba komi na ba, yake cewa wai tsakaninmu da ku suwa da suka yi kasancewa a daidai, mu da muke bautawa Allah shi kaɗai tilo, ba mu haɗa shi da kowa a wurin tarayya, ku kuma da kuke bautawa koma bayan Allah, da mu da ku su wane ne akan gaskiya? Haka Allah yake cewa a cikin suratul An'am game da Annabi Ibrahim, waɗannan mutanen da suke bautawa koma bayan Allah da kuma kai ka bauta ma Allah kai kaɗai da kake yi, to wane ne yake akan hayya daidaitatta? Allah ya ce alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amanu wa hum muhtadun. Lalle waɗanda suka yi imani da Allah suka ba su haɗa imanin su ba da zalunci, ana nuhin da shirka, to waɗannan su ne amintattu kuma suna waɗanda suke samun hayya wadda take shiryayya, Allah yake shiryatar da su. Babu wani laihi a duniya wanda aka zana annabawa kusan guda 16 a waje ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da sun yi shirka da duk aikin da suka aikata ya lalace. Sai da aka je rotun daga watilka hujjatuna ataina ha Ibrahima ala qaumi, sannan kuma aka fara da wa lahu Ishaqa wa Yaqubu kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl, aka kasu Ibrahima wa Laysa wa Dhulkifl, duka aka kawo min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim ko wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Allah ya ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Wannan shine shiryarwa ta Allah da zaɓin Allah da yake ba da sa da wanda ya ga dama a cikin bayonsa. Amma fa Allah ya ce walau asharaku lahabita anhum ma kanu ya'maluna. Da dai waɗannan annabawa sun yi shirka, da duk abun da suka aikata ya lalace.
Ya za a jero annabi guda 18, a guda 16, sannan kuma a ce da sun yi shirka da aikinsu ya lalace? Ka san shirka ba ƙaramin laihi ne ba wanda yake da muni sosai. Da haka Allah ce bai gafarta idan an yi shirka da shi. To kai wane ne ka ce in kai shirka zaka sha? Lalle kan ba za ka sha ba in dai ba tuba ka yi ba, ka koma ga Allah, ka koma bautar Allah shi kaɗai tilo. Allah subhanahu wata'ala yana ambatan cewa la yaghfiru an yushraka bihi, aka kawo wata irin lamun, sannan kuma ga fi'il mudari ya zo. Wannan yana nuna har abada idan mutum yayi shirka ga Allah, idan mutum ya mutu bai tuba ba yana mushrikin sa, to wannan babu gafara gare sa, har abada babu gafara gare sa. Sannan wannan aya tana ƙara nuna maka munin shirka, tana ƙara nuna maka cewa lalle shirka babban laifi ne. Da haka fiyayya halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa lalle duk wanda ya mutu bai haɗa Allah da wani ba a wurin bauta, to wannan mutumin zai shiga aljanna. A cikin hadisi Abuzar, sai da Abuzar ya tambayi manzo Allah cewa wa in zana wa in saraka, ko da yayi zina yayi sata zai shiga aljanna in dai bai shirka ba? Manzon Allah ya ce wa in zana wa in saraka, ko da ko yayi sata ko da kuma yayi zina. Ya sake maimaita, manzo Allah ce kai ko baka reda ba sai ya shiga aljanna. Wannan yana nuna ashe dai duk laifin da zaka zuwa da shi zaka iya samun kanka cikin waɗanda Allah zai iya gafarta ma, sannan kuma shirka ce kaɗai da zaka zuwa da ita ba za ka samu gafara ba a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Abi Hatim a cikin littafin sa na tafsiri ya hikaito isnadi har zuwa daga Jabir bin Abdullah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce babu wata rayuwa, ma min nafsin tamutu la tushrika billahi shay'a, babu wata rayuwa da za ta mutuwa kuma lokacin da mutum zai mutu bai taba hada Allah da kowa ba a wurin bauta, baya bauta ma kowa sai Allah, illa khallata lahul maghfira, face wannan rayuwa Allah zai gafarta mata insha Allah. Idan Allah ya so waɗannan rayuwa zai gafarta mu wannan rayuwa. Sannan manzo Allah ya karanta wannan aya, inna Allah la yaghfiru an yushraka bi, Allah bai gafarta idan ayi shirka da shi. Ashe duk abun da ka zo ma Allah zaka yi ƙaunar gafara, matuƙar ba shirka ba ka zo ma Allah, nan kan babu gafara. Da haka Allah ya haramta idan mutum ya mutu mushriki a nema masa ma gafara. Allah yake cewa game da Annabi Ibrahim, wa ma kana istighfaru Ibrahim la abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyya falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a min. Lokacin da Annabi Ibrahim ya ga babansa cewa lalle ba ƙaramin kasungumin mushriki na ba, kuma ga mutu ya gashi zai mutu akan shirka, Annabi Ibrahim ya baram baram da shi. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa zai ci gaba da nema ma Abdul Muttalib gafara matuƙar ba a hana sa ba. Sai da wannan aya ta zo daga nan kuma ya hannu. Allah yake cewa bai dace ba da mumine ko da wani annabi, ma kan labi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Allah ya ce bai dace ba da wani annabi ko kuma da masu imani su nema ma mushrikai gafara bayan kuma ya bayyana cewa waɗannan mutanen ma'abuta wuta ne, bayan ya bayyana cewa ya mutu yana bori, ya mutu yana tsahi, ya mutu yana ababen da ba su da kyawu irin na haɗa Allah da wani a wurin bauta. Lalle mu tuba ga Allah da duk abin da mutane suke aikatawa, musamman irin waɗannan lokatuka ko a irin wannan gari da kake ga mutane musamman matasa suna biyar irin waɗannan ababen na bori ko kuma ababen na tsahe-tsahe da sauransu. Za ka yi mamaki a ce gari irin Tawa wanda sunna tana ta yin nan da nan, kuma a ce har yanzu waɗannan ababen ana yin su a Tawa. Za ka yi mamaki sosai. Allah subhanahu wataala ya sauwaƙe. Kuma babban abun baƙin ciki shine matasa su ne ke cikin waɗannan ababen gaba-gaba. Duk a ce waɗancan na ko waɗancan, a'a, in dai matashi na kana ganin wannan abun kam akwai ƙalubale da kuma baƙin ciki a ce matasa suke cikin waɗannan ababen na shirka sosai. Ibn Marduya a cikin nasa tafsiri ya hikaito zuwa daga Imran ibn Husayn yana cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa duk wanda ya shirka da Allah, haƙiƙa ya aikata laifi wanda yake mai girma. Haka manzon Allah ya kira shirka cikin laifuka mafi girma da yake cewa shin ba za ku so ba na gaya muku mafi girman laifuka a wurin Allah? Suka ce lalle muna so a gaya mana ya ma'aikin Allah. Manzon Allah ya ce abu na farko al-ishraku billah, Shine shirka da Allah. Aka kasa shine laifi na ɗaya na farko wanda mutum zai aikata, daga nan ya shiga cikin la'anta Allah idan ba tuba ba yayi. To wannan shine laifi mafi girma. Daga nan aka kawo irin su saba ma iyaye da kuma sai sauran laifuka wanda suka biyo baya haka. A malamai sun yi ittifaki gaba ɗaya, ijma'in malamai ya tabbata akan wannan aya, babu wani saɓani akan ta, cewa Allah baya gafartawa idan ayi shirka da shi. Duk wanda ya shirka da Allah kuma ya mutu akan haka bai tuba ba, to nan babu gafara a kansa, kuma kai ma da kake raye ba za ka nema masa gafara ba. Ko rasuwa aka ma waɗannan mutanen masu wannan mutumin mushriki da ya rasu, idan ma ka zo ba su haƙuri, sai dai ka ce Allah ya ba ku haƙuri, amma ba zancen ba Allah ya gafarta masa, sai dai ka yi na Bahaushe ka ce Allah ya ji kan musulmi. Wannan kam zaka ce ne dan tasliya ga waɗannan mutanen, amma ka san da cewa wannan mutumin ɗan wuta na tun da ya mutu yana kafuri ko kuma ya mutu yana shirka da Allah. Imam Al-Alusi a cikin nasa tafsiri Ruhul Ma'ani yana cewa wannan aya ta buge mutane guda biyu na mazhabobi waɗanda suka zo a cikin tarihin musulunci. Mazhaba ta farko su ne Khawarijawa, waɗanda suke ga cewa duk laifin da mutum ya aikata, to wannan laifi daidai shike a shirka, daidai shike da shirka, da haka ba zai shiga ba aljanna, zai shiga wuta daram. Duk wani laifi da mutum ya aikata, in ji Hawarijawa a nasu tunani, to daidai ne da shirka. Don haka suka ce duk wanda ya ƙarya ya zama kahiri, kuma idan ya shiga wuta ba fitowa. Duk wanda ya aikata zina ya zama kafiri, idan ya shiga wuta ba fitowa. Duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin manyan laifuka, suka ce babu tuba ga Allah. Allah ya ce la ya gafiru an yi shirka bihi, bai gafarta idan ayi shirka da shi. Da haka duk wani laifi shirka ne ga Allah. Amma matsalar da suka samu shine Allah ya ce wa ya gafiru ma duna zalika liman yasha. To wani irin laifi ne ma duna zalika? Ai kenan ma duna shirk. Haka wannan aya bata bankaruwa, dole za a barin aya a yadda take. Kaga su an kada su a wannan aya. Sannan kuma wannan aya ta kada murji'a, waɗanda suke ganin cewa su kuma duk laifin da ɗan adam ya aikata, matukan mumini na, to sai ya shiga aljanna, ba abin da zai sa bai shiga aljanna ba. Aka ce a'a, mazhabi na Ahlus sunna wal jama'a shine mazhabin da babu zakewa cikin sa, sannan kuma babu kuzuzutawa. Ba a kuzuzuta ba an ce sai aljanna, kuma haka ba a zake ba aka ce wuta zaka. Shi ya tsaya tsaka tsakiya. Idan ka aikata laihi, matuƙar ba shirka ne ba kuma ka tuba, ana ƙauna, ana sa ran ka samu gafara a wurin Allah. Amma fa Allah zai iya maka azaba, saboda an ce wai gafiru ma duna zalika liman yasha'u. To kai kana cikin mai yasha'u kin ko baka ciki baka sani ba. Da haka Allah zai iya maka azaba akan laihin da ka aikata. Sai dai fa shirka ita ce babu zancen tuba. Duk wanda ya aikata ta ya mutu, to wannan zai shiga wuta. Idan ya shiga wuta kuma babu fitowa. Haka Allah yake cewa mai shirki billah, duk wanda ya shirka da Allah, faqad iftara isman azima, haƙiƙa ya ƙaga laihi wanda yake laihi mai girma. Allah yana cewa a cikin waɗansu ayoyi, innahu may yushrika billah, lalle fa duk wanda ya haɗa Allah da wani a wurin bauta, duk wanda ya shirka da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, ko Allah haƙiƙa ya haramta masa aljanna. To ina za sa? Allah ya ce wa ma'awahun nari, makomarsa shine gidan wuta, wa malil zalimin min ansar, azzalumai ba za su samu mataimaka ba. Kaga wannan aya tana ƙara nuna maka cewa lalle lalle duk wanda ya shirka da Allah ya mutu akan haka, wannan mutumin wuta ce makomarsa. Allah da kansa gashi ya ambata cewa wa may yushrik billah, duk wanda ya shirka da Allah, faqad iftara isman azima, ya kaga laihi wanda yake mai girma. Wani irin laihi ne? Shine na shirka. Wata aya kuma tace innahu may yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna, duk wanda ya shirka da Allah, lalle gida aljanna ya zama to haramun gare sa, makomarsa ita ce gidan wuta, azzalumai ba su da mataimaka. Wannan aya kuma wata aya cikin suratul Zumar, Allah ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Allah ya ce ya ku bayuna waɗanda kuka yi ɓanna a cikin rayuwarku, ku hidda tsammani akan rahama Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. To zaka ce zunubai gaba ɗaya Allah yana gafarta a nan rayuwar duniya idan me? Idan an tuba gare sa, idan an koma zuwa gare sa. Amma fa idan an mutu ana shirka, to wannan la ya gafiru an yi shirka bihi. Wannan ayar bata yi muqaba, bata zo ba ta kauda wacce ayar da take wanda muke fassara, wanda muke tarjama. Wannan yana nuna maka cewa ashe shirka babban laifi na da ya kamata ɗan adam ya nisance sa, ɗan adam gai yayi kusa da ita, balantana ma ya auka cikin ta. Allah ya raba mu da shirka karama Allah ya raba mu da babbar shirka, Allah ya raba mu da shirka kowace iri ta. Da haka bayu a koma ga Allah, a tuba ga Allah. Da haka manzo Allah ya nuna ga addu'ar da za a riƙa yi don neman tsarin Allah daga shirka, cewa Allah muna roƙonka akan gan mu yi shirka da kai, alhali mun sani, ko kuma muna neman ka gafarta muna abunda ba mu sani ba. Wannan fa manzo Allah yake cewa Allah zai gafarta maka idan ma ka yi shirka wadda baka san da ita ba. Musamman a cikin maganganun Bahaushe ana samun ababe waɗanda ba su da kyawu, maganganu na amma kuma za su iya kai da shirka. Wani lokaci ba tare da niyya ba ya sani, wani lokaci kuma ya sani kuma sabo yake sa ya haka. To duk waɗannan ababe za a yi ƙoƙarin nisanta suna, za a yi ƙoƙarin kiyayewa, za a yi ƙoƙarin dawowa akan tafarki na ƙwarai, akan abin da yake daidai a cikin addini. Allah ya tsare mu. To sai Allah yake cewa alam tara.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
Na'am, Allah yake cewa alam tara ilal ladina yuzakkuna anfusahum, sun ba za ka yi duba ba zuwa ga waɗanda suke tsarkake kawunan su, balillahu yuzakki man yasha. Ba haka ba, Allah shine yake tsarkake wanda ya ga dama, wanda ya so, wanda kuma ya nufata. Wala yuzlamuna fatila, bayu ba za a zalunce su ba ko da watan kalfata da bino. A wannan aya, kamar yadda Imam al-Qurtubi da sauran malamai suka yi kaito, sababin saukarta shine Yahudawa sun ambaci cewa lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Allah ya ce game da Yahudawa sun ce babu mai shiga aljanna sai ba Yahude. Haka su ma Nasaru suka ce babu wanda zai shiga aljanna sai ba Nasari. Allah ya ce tilka amaniyu, wannan fa shine gurin da suke yi. Amma fa qul hatu burkanakum in kuntum sadiqina, ku kawo hujjojinku idan dai da gaske ne kuke yi. A dan haka wannan aya tana nuna tsarkaka a wurin su kamar da suke ambatawa cewa ba mai shiga aljanna sai su. Kaga sun kore duk wani wanda ba su ba, sun tsarkake kansu akan shiga aljanna, har sun ma kansu lamba cewa su ƴan aljanna ne. To wannan aya tsarkaka ce suke nunawa ga kawunan su. Allah yana cewa alam tara ilal ladina yuzakkuna anfusahum, ka duba fa zuwa ga mutanen da suke tsarkake kawunan su, balillahu yuzakki man yasha, Allah shine yake tsarkake wanda ya nufata, wanda ya ga dama. A wata aya so ambaci cewa nahnu abana Allahi ko abna'ullahi wa ahibba'u, suka ce su ne wai ɗiyan Allah, su ne Allah ya fi so. Da haka suka kira kansu da cewa sha'abullahi al-mukhtar, al'umma ce wadda Allah ya zaɓe su, su ne Allah yake so, bancin su ba wata al'umma da Allah yake so. Da haka kaga waɗannan Yahudawa ƙaryar su ce suke ambatawa a kowane lokaci. To da haka wannan aya da suke cewa su ne ɗiyan Allah ko kuma su ne Allah ya fi so, Allah yake maida musu martani a wannan aya cewa fa suna ƙoƙarin tsarkake kawunansu, suna ƙoƙarin tsarkake kawunansu akan waɗansu mutane can na daban, suna ga su su ne na daban, su ne mutanen da babu irinsu. Allah yake cewa ba haka nan ne ba, lalle balillahu yuzakki man yasha, Allah shine yake tsarkake ma wanda ya ga dama. Dan haka Allah yake cewa bala man aslama wajahu ila Allah ko man aslama wajahu lillah wa huwa muhsinun, duk wanda ya tsarkake kansa, duk wanda ya mai da kansa ga Allah, sannan yana mai halin kyautatawa, falahu ajruhu inda rabbih fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wannan mutumin yana da sakamako a wurin ubangijinsa, babu wani tsoro gare sa, sannan kuma babu wata razana gare sa. Kenan wane ne zai shiga aljanna, wa zai samu sakamako na ƙwarai? Shine wanda ya mai da kansa ga Allah, sannan kuma ya zamanto cikin mutane masu kyautatawa. Allah ya samu a cikin su. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ingantaccen hadisin da Imam al-Bukhari ya kayatar da shi a cikin littafin sana Adabul Mufrad, ya ji ana ambaton waɗansu mutane da sunaye waɗanda suke na tsarkakewa. Ya ji sunan wata mata Barra, ana ce mata barwantatta, ana ga cewa kama tsarkakakka, kaga babu laifi gare ta. Manzala ce a daga yau a sake mata suna, a sa mata suna Zainab. Cikin matansa ma an samu haka, cikin sahabbansa ma an samu haka. Sunayen da manzo Allah ya juyar da su akan waɗansu sunayen da suke na tsarkaka, manzon Allah ya sake musu sunaye zuwa ga sunaye waɗanda kuma ordinary ne, wanda an saba jin su yau da kullum. A ce ma mace Barra, barwantatta, to wannan bai nuna mutum yana mai sakankan cewa yana ga cewa shi tsarkakakke na. Allah subhanahu wataala kuma yana ce muna a wata aya ta daban cewa lalle wala fala tuzakku anfusakum, gakkai ƙoƙarin tsarkake kawunanku, Allah shine mafi sani akan shiryatacce. Allah yake cewa ba kai duba zuwa ga waɗanda suke tsarkake kawunansu, lalle Allah shine yake tsarkake wanda ya ga dama, wala yuzlamuna fatila, sannan kuma ba za a zalunci bayu ba ko da ko kwalfan nan fara ta cikin dabino. Saboda Balarabe yana mu'amala da dabino, ake nuna masa cewa wannan ƴar kwalfa fara, idan ka buɗe dabino haka, to akwai ɗan ɗansa da ke ciki ko annawa, sannan kuma saman ɗanɗan na akwai wata farar fata tana nan sama. To wannan fata fara kana ganin dai ba abin da ake yi da ita. To Allah ba zai zalunci bawa ba ko da wannan farar fata kin wanda bawa ma ba abin da yake da ita ko. To Allah idan ka yi aiki komi karancinsa kana ga wannan ba komi ba ne ba, to Allah ba zai zalunce ka ba. Inna Allah la yazlimu misqala dharra, Allah baya zalunta bayunsa daidai da kwatankwacin ƙwaya ta ƙasa ko jaririyar tururuwa. Wa in taku hasanatan yudaifuha, idan kuma kyakkyawa ka aikata sai Allah ya lullumka, wa yu'ti min ladunhu ajran azima, Allah ya ba da sakamako mai girma. A ƙarƙashin haka Allah ya ba mu sakamako mai girma. To da haka bayu ba wani zalunci da za a musu, Allah ba zai zalunci kowa ba. Dan haka ya hana ma kansa zalunci, ya haramta zalunci gare sa, kuma ya zamanto zalunci haramun na a wurin bayu su ma su yi tsakaninsu da junansu, ko kuma su zalunci kansu, ko kuma su yi zalunci su aikata shirka. To sai Allah yake cewa:
انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
Na'am, Allah yake cewa unzur, ku duba ku gani, kaifa yaftaruna ala Allahi al-kadhiba, ya suke kirkira ƙarya su jingina ta ga Allah, wa kafa bihi isman mubina, ai ya isa da wannan laihi wanda yake mai girma. Lalle sun kirkira ma Allah ƙarya, kuma duk wanda yake kirkira ƙarya ya jingina ta ga Allah, Allah ya ce ba zai samu falahi ba. Duk wanda zai yi ma Allah ƙarya, wannan mutum ne wanda ya kai ya kawo a wurin lalanci. Don haka waɗannan mutanen Yahudawa da suke tsarkake kawunansu, ko da suke ga cewa su ne tsarkakakku, ba mai shiga aljanna sai su, sannan kuma ba nagartattu sai su, su ne Allah ya fi so. To wannan suna ba kansu wani abu ne wanda sun jingina ma Allah ƙarya. Duk wanda ya ce baya shiga aljanna sai shi, duk wanda ya ambaci cewa Allah ya fi son sa, me yake nunawa? Allah ne ya gaya masa ko? To wannan ƙarya ce suka jingina ma Allah ta maƙalal hal, ta abun da suke nunawa Allah ya ce, to wannan ba shi na ba. Da haka Allah ya ce ku duba fa ku gani daga cikin mugun aikin su, kaifa yaftaruna ala Allahi al-kadhib, ya suke jingina ma Allah ƙarya, su yi ƙarya su jingina ta da Allah, ce Allah ne ya ce kuma alhali bai ce ba, ko ya ce aikata kuma bai ce aikata ba. Wa kafa bihi isman mubina, ya isa da wannan zunubi mai girma da suka tattara wa kansu bayan sun jingina ma Allah ƙarya. Duk wanda ya ma Allah ƙarya a nan rayuwar duniya zai tashi ranar tashin kiyama fuskar shi tana baki. Wa yawmal qiyamati taral ladina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda. Allah ya ce zaka ga inin kiyama duk wanda ya ma Allah ƙarya nan duniya, kaga su sun shiga, fuskar su za ta yi baki kirin. Allah ya ce alaysa fi jahannam masawalil mutakabbirin. Duk waɗanda suke girman kai wa Allah, lalle jahannama ita ce makomar su gaba ɗaya. Allah ya tsare mu, Allah ya sa ba mu a cikin su. A sakamakon muhadara da ke da kwai a can da kashe da ina ga sauka ta Malam Abdullahi na Ul, anan za mu tsaye da tafsiri, sai mu halarta a wancan majalisi na. Abinda muka faɗa daidai, Allah muna tarayyar lada mu duk. Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasarmu, Allah ya sanya muna albarka a cikin Allah ya ba mu kyakkyawa duniya, Allah ya ba mu kyakkyawa lahira, Allah ya tsare mu daga azaba ta wuta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.